Alhaji Shehu Shagari shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya farar hula na farko mai cikakken iko. An zaɓe shi shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 1979 bayan da sojoji suka shafe shekara 13 suna mulki tun daga kifar da gwamnatin farar hula da aka yi ta jamhuriya ta farko a shekara ta 1966. Alhaji Shehu Shagari ya mulki Najeriya tun daga shekara ta 1979 zuwa shekara ta 1983. An kifar da gwamnatinsa a shekara ta 1983 lokacin da sojoji bisa jagorancin Janar Muhammadu Buhari suka ƙaddamar da juyin mulki a Najeriya. A bisa tarihi dai, an haifi Shehu Shagari a garin Shagari da ke Sokoto a shekara ta 1925. Mahaifinsa shine Alhaji Aliyu, magajin garin Shagari. Shehu Shagari ya fara karatu a makarantar allo, inda ya samu karatun Alƙur'ani. Daga shekara ta 1931 zuwa shekara ta 1935 kuma ya halarci makarantar elementary ta Yabo da ke Sokoto. Daga shekara ta 1936 kuma zuwa shekara ta 1940, Shehu Shagari ya halarci Middle ta Sokoto. Daga bisani kuma a shekara ta 1941 zuwa shekara ta 1944 ya halarci Kwalejin Barewa da ke Zaria. Bayan gama Kwalejin Barewa, Shehu Shagari ya samu muƙamin malami mai koyarwa a lardin Sokoto, kuma ya koyar a lardin Sokoto har na tsawon wasu shekaru. Shehu Shagari ya shiga harkokin siyasa a shekara ta 1951. Ya zama sakataren Jam'iyyar Mutanen Arewa ta NPC reshen lardin Sokoto. A shekara ta 1954 kuma an zaɓi Shehu Shagari a matsayin ɗan majalisar tarayya. A shekara ta 1959 kuma Firaministan Najeriya na wannan lokaci, Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, ya naɗa Shehu Shagari a matsayin ministan ciniki da masana'antu na Najeriya. Daga shekara ta 1960 kuma har zuwa lokacin da aka kifar da gwamnatin farar hula a shekara ta 1966, Shehu Shagari ya riƙe muƙaman minista daban-daban a ma'aikatu daban-daban, wanda suka haɗa da ministan tattalin arziki, ministan fansho, ministan cikin gida da kuma ministan ayyuka. Wannan mukamai da Shehu Shagari ya riƙe ya ba shi damar samun ƙwarewar mulki da kuma samun shahara a faɗin Najeriya. Bayan da sojoji 'yan ƙabilar Ibo suka kifar da gwamnatin farar hula ta Alhaji Abubakar Tafawa Balewa da Ahmadu Bello Sardauna, Shehu Shagari ya koma gida Sokoto, inda ya kama harkar noma da kasuwanci. A shekara ta 1970 kuma shugaban ƙasar Najeriya Janar Yakubu Gowon ya gayyaci Shehu Shagari, inda ya naɗa shi a matsayin ministan tattalin arziki da kuma gyaran ƙasa. Kuma shugaba Gowon ya ba shi dama da ikon gyara ƙasa, musamman yankin Inyamurai. Domin a wannan lokacin ba a daɗe da gama yaƙin basasar Najeriya ba, wato yaƙin Biafra. Don haka ne Shehu Shagari ya yi amfani da ma'aikatarsa wajen sake gina yankin Inyamurai. Daga bisani kuma Janar Yakubu Gowon ya naɗa Shehu Shagari ministan kuɗi, kuma a wannan mukami ya riƙe har zuwa shekara ta 1975, lokacin da Janar Murtala ya kifar da gwamnatin Janar Yakubu Gowon. So bayan sojoji sun dawo sun ci gaba da mulki, Janar Murtala Muhammad ya fito da tsarin sake maido da mulki ga farar hula. Don haka ne aka fara shirye-shiryen dawo da farar hula ga mulki. A shekara ta 1978 kuwa sojojin sun ɗauke takunkumin da suka ɗora wa harkokin siyasa, inda suka ba wa 'yan siyasa damar sake kafa jam'iyyu da kuma shirin zaɓe a duk ƙasa baki ɗaya a shekara mai shigowa ta 1979. A nasa ɓangaren, Alhaji Shehu Shagari shi da sauran 'yan gwagwarmaya, musamman 'yan tsohon jam'iyyarsu ta NPC, wato Jam'iyyar Mutanen Arewa, sun sake haɗa kansu, sun yi gungu, sun kafa jam'iyyar National Party of Nigeria, wato NPN. Kuma Alhaji Shehu Shagari ya samu nasarar samun tikitin zama ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya ta NPN. Kuma an buga zaɓe a shekara ta 1979. Alhaji Shehu Shagari ya samu nasarar zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya.
Ya doke sauran 'yan takara da suka hada da Chief Obafemi Awolowo na jam'iyyar UPN, da Dr. Nnamdi Azikiwe na jam'iyyar NPP, da Malam Aminu Kano na jam'iyyar PRP, da Alhaji Ibrahim Waziri na jam'iyyar GNPP. Alhaji Shehu Shagari ya kama mulki a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1979. Kuma ya yi mulki, jama'a kuma sun san shi da sanyin hali, ba fitin ne mai rigima ko mai zafin hali ba. Don haka ne wasu suka zargi gwamnatinsa a matsayin gwamnati wadda aka dinga juyawa, wasu shafaffu da mai suka dinga juya shugaban ƙasa. Sai dai a zamaninsa, Alhaji Shehu Shagari ya samar da wasu tsare-tsare na sake gina Najeriya. Misali, ya fito da wani tsari na Green Revolution domin farfaɗo da tsarin noma da ciyar da tattalin arzikin Najeriya. Haka kuma ya fito da wasu tsare-tsare, musamman harkar tama da ƙarafa. Don haka ne ma ya samar da kamfani na Ajaokuta domin samar da ƙarfe da sarrafa shi a ƙasar Najeriya. Kuma a lokacinsa an samu kuɗi na man fetur. Don haka ne a lokacin ma ya himmatu wajen sake gina babban birnin tarayya, sabon babban birnin tarayya na Abuja. Kuma an ƙaddamar da ayyuka daban-daban. A lokacin Alhaji Shehu Shagari, an zargi gwamnatinsa da cin hanci da rashawa, an kuma zargi shugaban ƙasar da wasarairayi da bawa wasu shafaffu da mai wajen yin abin da suka ga dama da dukiyar al'umma. Wannan dalili ya sa ranar 1 ga wata, ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 1983, sojoji ƙarƙashin Janar Muhammadu Buhari suka kifar da gwamnatin Alhaji Shehu Shagari. Bayan nan kuma Janar Muhammadu Buhari ya ba da umarnin kama 'yan siyasa manya-manya daga ciki kuwa har da Alhaji Shehu Shagari wanda aka kifar da gwamnatinsa. Alhaji Shehu Shagari ya zauna a cikin kurkuku na wasu 'yan shekaru kafin gwamnatin Janaral Ibrahim Badamasi Babangida ta sake shi. Tun daga nan, bayan ya fito, Alhaji Shehu Shagari ya haƙura da harkokin siyasa, ya kuma riƙe muƙami na zama uban ƙasa wanda yake ba da shawarwari domin ciyar da Najeriya gaba. Alhaji Shehu Shagari ya ci gaba da rayuwarsa a ɓangarori na rayuwa, musamman a yankinsa na Sokoto, inda ya ba da gudunmawa wajen haɓaka zamantakewa ta al'umma. Allah ya yi wa Alhaji Shehu Shagari rasuwa shekara ta 2018, ranar 28 ga watan Disamba. Sai mu ce Allah ya ji kansa da gafara. Alhaji Shehu Shagari shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya farar hula na farko mai cikakken iko. An zaɓe shi shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 1979 bayan da sojoji suka